بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 166. Bayanai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi game da kangarewan Banu Isra'il game da abin da ya shafi kamun kifi ranar Asabar. An haramta musu, an hana su. To sai suka bullo da waɗansu dabarbaru na kamun kifin indirect. Maimakon ran Asabar ɗin su je su kama kifin, to sai su je su tsare kifin yadda ba zai iya komawa cikin ruwa ba. To ranar Lahadi sai a je a kwashe kifin. Kaga duk ta inda aka bullo musu da su kangare ta wani, duk ta inda aka bullo musu da su kangare. Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi ta fama da su. To sai suka kasu gida uku. Akwai waɗanda suka kangare suka ci gaba da kamun kifinsu ranar Asabar. Akwai waɗanda suka kame hannu ga barin kamun kifin. Akwai waɗanda bayan sun kame kuma suka tashi suna wa'azi ma waɗanda suke kamun kifin. Har su waɗannan da suka kame, 'yan tsaka-tsakiya kenan, suka ce limata izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Me ruwanku da su? Ka san a mutanen mu akwai masu haka. To ina ruwanka da shi? Ka je kai abin da yake gaban ka mana. A shi Allah bai yarda da haka. Ana yanke hanzari wa mutum ta hanyar nasiha da gyara. Wani ne ya zan gidansa babu tsari, ‘ya'yansa za su fita barkatai ba wani abu, to makwabta ba da kun shiru ba. Ce yaran nan ya kamata a sa ido da sauransu. In ya ce ba ruwanka, to ka sauke nauyi. Amma a ce ba za a yi magana ba, to nan kuma Allah ba zai bari ba. Yana daga cikin dalilan da ya sa Allah ya la'anci Banu Isra'il. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kanu suka ce ma'aziratan ila rabbikum, muna yin wa'azin ne don mu yanke hanzari a wajen Ubangiji. Ma'ana mun yi iya bakin abin da mu iya. Shi yasa kar ka yarda da kamewa ga barin umarni da alkhairi ko hani da mummunan aiki. Wani yakan ce ai kabarin ku ba ɗaya ba ne. Ai Allahn da ya aiko manzanni ce su yi wa'azi, ai ya san kabarinsu da mutanensu ba ɗaya ba ne. To.
To samun masu umarni da alkhairi, hani da mummunan aiki, ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin al'umma, kuma aiki ne da yake da baƙin jini. Aiki ne da yake da baƙin jini, ba wadda yake so a gaya mishi gaskiya illa man rahimallah. Za ka ga abun da kai kake faɗa ma wani kar ya yi, duk ran da ko a gefe aka ja ka aka ce wani abun da kai nan baka yi daidai ba, sai ka ji nauyi a jikinka. To duk wanda ya ɗauki wannan al'amari, to ya ɗauki aikin da zai yi baƙin jini, zai sha kyara. To amma kuma tun da aiki ne da Allah ya tada al'ummar, ɗaya daga cikin manufofin fifita ta akan sauran al'ummomi shine umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki. Amma mutanenmu suna fa da ƙoƙari wajen umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki kan aikin banza. Idan abu bayi da wani amfani ko bayi da tasiri, mansa gidansu inda za ka bar wayarka wutan tocinta a kunne, da gangan ka kama hanyar tafiya gida, kafin ka isa gida sama da mutum 10 sai sun ma magana sun ce ma tocinka ba a kunne yake. Amma inda za a ganka da sigari, duk anguwan ba wanda zai zo ya ce zai maka nasiha. Haka ne ko ba haka? Mutum yana hawa kekensa ko standa ne, malam standa, malam standa, malam standa. Iya matsalar keken ta kada shi ta kashe shi, amma ba za ta hana shi shiga aljanna ba. Amma wannan laifin zai iya hana shi samun rahamar Allah. Jama'a mun fahimta? To idan irin wannan gyaran ne kowa ya iya. Eh, haka ne. Sai maka tocin wayan gaba a kunne. To amma inda za a gan shi da wata a wani gu da bai dace ba, shi wannan ba zai iya kiran shi ya ce mishi wani ka kiyaye wannan abun ba daidai ba ne. Kana da iyaye, kana da mutunci, iyayenka suna da mutunci, kaza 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 kaza, nan kuma sai dai a koma ana gulmansa. To kaga ai an yi abin da ba shi ya dace ba. To daga ƙarshe bayan sun ƙi karɓan wa'azi da gyara da aka musu, shi kuma Allah dama haka yake, in aka yi ma wa'azi baka ji ba, to shi sai ya biyar da kai da kansa. Sai ya biyar da kai da kansa. Allah ya ce falamma atau amma nuhu anhu, lokacin da suka kangare daga abin da aka hane su, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah ce sai muka ce ku zan birrai kaskantattu. To haka aka shafe su, aka zama da su birrai, daga ƙarshe aka halakar da su. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 167. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum, Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya shelanta. Allah ya sanar a bayyane, la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati. Allah ya ce ya dinga ɗorawa a kansu har zuwa ranar alkiyama su waɗannan Yahudawa, man yasumuhum su al'azabi, wadda zai dinga gana musu mummunar azaba har ranar alkiyama. Eh, Allah ya lamunce wannan a fili, Allah ya sarra. La yab'athanna alaihim, Allah ya dinga turo musu kenan, man yasumuhum su al'azabi. Shi yasa haka rayuwarsu take a tagayyere, a walakance, sai sun dan daidaita na wani lokaci, sai kuma wani ya zo ya fasa su. Duk wanda bai bi Allah ba wallahi bai zai zauna lafiya. Duk wanda bai bi Allah ba wallahi bai zai zauna lafiya. In dai kana so ka gayyaci rashin zaman lafiya ma kanka, to ka sa saƙon Allah a gaba. Ibnul Qayyim ya ce Allah ya ƙulla alaƙa tsakanin saƙon Allah da shiga matsala kamar yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin wuta da ƙuna. Automatic kana sa hannunka a wuta za ka ƙone, to kana saƙon Allah kai tsaye za ka shiga matsala. Ya ce Allah ya ƙulla alaƙa Tsakanin saɓon Allah da shiga matsala, irin yadda ya ƙulla alaƙa tsakanin fasawa da fashewa. Ka je ka ɗauki sanda, wannan ƙoyin ɗakin kan ka buga ka gani, kana duka zai fashe. To yadda ka san kana bugawa zai fashe, haka kana shiga saɓon Allah za ka shiga tarnaki a rayuwa. To tun tale-tale, tun tale-tale haka suka taso addinin Allah a gaba, suka taso bayin Allah a gaba. A cutar da waɗannan, a zalunci waɗannan. Shi kuma Allah sai ya sake bayinsa wadda da su yi ta gana musu azaba. Allah ya ce har ranar alkiyama. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun.
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Idan har ka ce ba za ka bar wani ya zauna lafiya ba, kai ma ba za ka zauna lafiya ba. Haka da ku yi ta kwana a tsaye. In bai yi bacci ba, kai ma ba za ka yi bacci ba. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Allah ya ce musulmai, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Yadda kuke jin ba daɗi, Allah ya ce haka su ma suke jin ba daɗi. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku akwai abin da kuke fata a gun Allah wanda su ba su fatan wannan. Ku addini kuke yi, bautan Allah kuke yi, ko kun ji raɗaɗi to akwai ladansa, su kuma raɗaɗin su raɗaɗin banza ne. Allah ya ce to ya shelanta la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah, ya dinga turowa a kansu har zuwa ranar alkiyama, man yasumuhum su al'azabi, wadda zai dinga gana musu bakanyar azaba. Haka suka rayu. Dauloli birjik suka dinga azabtar da su, masu mulki daban-daban, sai sun ɗan daidaita wani sai zo ya fasa su. Akwai daular da ta taɓa ba su wata 3 su fice mata daga cikin ƙasarta. Haka haka suke wannan yawon, su je su mamayi nan, su mamayi nan, su mamayi nan. In Allah ya tada wani mai ƙarfi ya je ya fasa su, ya kaɗa su. Wata 3 ya ba su, ya ce su bar mishi daularsa. Kafin wata 3 ya shiga ma talakawan shi suka ce kamar bara mu iya zama da waɗannan matsiyatan ba. Suka hau karkashe su. To Allah ya ce ya alkawarta musu wannan har tashin alƙiyama. Ba wadda zai saba ma Allah, ba wadda zai tasa bayin Allah a gaba da zalunci, Allah kuma ya bar shi. A suratul Isra'i Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn.
إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allahu akbar. Thumma radadna lakum al-karrata alaihim.
رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا
Mun gode ma Allah.
أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Asa rabbukum an yarhamakum.
أن يرحمكم.
Wa in uttum udna.
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi. Allah ya ce mun hukunta wa banu Isra'ila, mun sanar da su, mun musu wahayi fil kitabi a cikin attaura. La tufsidunna fil ardi marrataini. Allah ya ce za ku yi wani mugun barna a bayan ƙasa har sau biyu. Za ku tsunduma cikin saƙon Allah karo bayan karo. Wala ta'allunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri wajen barna babban wucewa. Allah sai ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, Idan wa'adin farko ya zo, ba Allah ya sanar da su abin da zai faru da su ba? Ai mu ma mun sha karantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan gaya mana waɗansu abubuwa da za su faru a ƙarshen duniya. Ba Allah ne ya sanar da shi ba? To Allah ya sanar da su. La tufsidunna fil ardi marratayn. Za ku yi fasadi a bayan ƙasa har sau biyu. Wala ta'lunna uluwan kabira. Za ku wuce gona da iri wajen barna iyakar wucewa. Allah sai ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan wa'adin farko cikin biyun, wa'adin farko ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana. Allah ce to zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin. Allah ya ce mayaƙa iyaka. Fajasu kilalar diyari ai fatafu kilalar diyar, za su yi ta muku kisan kiyashi. Allah ce sai sun bi ku har lungun gidajenku, ba ma ku bi su ku yi gaba da gaba ba. Fajasu kilalar diyar, har gidajenku za su bi ku suna karkashe ku. Allah ce wa kana wa'adan maf'ula. Allah ce kuma alkawari ne zartacce. Allah ce in dai kuka tsunduma cikin wannan sabon Allah, yana daga cikin masifar da Banu Isra'il suka samu kansu harkan mata. Fakana awwalu fitnati bani Isra'il kanat fil nisa. Wannan tabarruji da kaga ake yi, wannan tabarruji da kaga ake yi, wannan ta fita sai lokacin da ta ga dama ta dawo ta sa tufa irin wadda take so, bayi taɓa barin al'umma su zauna lafiya. Fasikanci. To daga lokacin da aka shiga waɗannan harkokin, to kuma shi kenan rayuwa ta ɗauko taɓarɓarewa. Yau yarinya ce za ka ganta da wayan miliyan 1.5. Albashin ubanta bai wuce 70,000 ba. Wadda zai saya mata wayan miliyan 1 yana da niyan aurenta? To ya ɗora ta akan wani rayuwa wadda ba za ta taɓa komawa da baya ba in ba taimakon Allah ba. Saboda haka rayuwar ɓangarori da yawa, ɓangarori da yawa albarka ya fita a cikinsu. Kwanan baya ake ta tattaunawa akan maganin a wane ba lafiya, wane ba lafiya. Duk wadda kaga an zauna ana tunanin a zauna a taimake shi saboda kaza kaza, ‘ya'yansa da ya haifa maza da mata za ka samu kowa da waya a hannunsa. Don me ba za su sai da wayoyinsu su jinyan ubansu ba? Kuna nema ma ubansu taimako na rayuwa, ɗansa na riƙe da wayan 190,000. Jama'a mun fahimta? In yana da 'ya'ya mata a cikin gida, kowa da wayanta. Me amfanin wayar da za ka riƙe ubanka bayi da abin da zai ci? To haka ne. To Allah sai ya sanar da su, la tufsidunna fil ardi marrataini wala ta'alunna uluwan kabira. Za ku wuce gona da iri, babban wuce gona da iri. Fa idza jaa wa'adul akhirati, idan wa'adi, fa idza jaa wa'adu ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'asin shadidin, wadda suka iya yaƙi mai tsanani, fajasu kilalad diyar, za su bi ku har gidajenku suna kashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alkawari ne zartacce. Haka suka gani ana cikin wannan sabon Allah, sai ga Buktan Nasa ya zo ya musu kisan kiyashi, kama 'ya'yansu da dukiyansu da matansu bayan ya tafi da su. Aka dawo aka koma zuwa ga Allah, aka tuba, aka gyara. Ai kun ga tun suna tare da Annabi Musa da suke yi. Idan abu kaza ya faru, a zo a tuba a gyara. Shi kuma Allah in ka gyara sai ya gyara, in ka dawo sai ya dawo. To baka gaji ba, shi zai gaji ne? Eh.
Wa kana wa'adan maf'ula. Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce da suka tuba suka gyara, thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ce sai muka dawo muku da ƙarfinku da daulanku a kansu. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce muka yalwace ku da dukiya da 'ya'ya. Waja'alnakum akthara nafira. Allah ya ce muka sanya ku mafi yawan adadi, yadda duk yadda za a yi gayya a kanku ba za a yaƙe ku ba. Kun ga da suka gyara, kun ga goma ta arziki da Allah ya musu. Bayan an yi fata-fata da su, da suka dawo suka gyara suka koma kan turba, Allah ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ce sai muka dawo muku da ƙarfinku akan abokan gabanku. Wa amdadnakum bi amwalin. Allah ce kuma muka yalwace ku da dukiya, aka samu ƙarfin tattalin arziki. Wa banin, muka ba ku ƴaƴa. Waja'alnakum akthara nafira, muka sa kuka samu population mai yawa. Da Allah ya daidaita musu al'amarin sai ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ce idan kun kyautata, kun kyautata wa kanku. Wa in asa'atum falaha. In kuma kun bata kun munana, Allah ya ce wa kanku. Shi Allah haka tsarinsa yake. Duk yadda yake son ka, in ka shuka taba a gonanka, taba ce za ta fito, ba zai fito maka da shinkafa ba.
Allahu Akbar.
Ko kafircewa kai, ba za ka shuka shinkafa a gonanka kuma ya fito maka da taba don bayi son ka ba.
Allahu Akbar.
Abinda ka shuka shi zaka yi. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kun kyautata, kun mutunta, kun yi abin da ya dace, Allah ya ce kun yi ne wa kanku. Wa in asa'atum, in kun munana, falaha, wa kanku. Fa idza jaa wa'adul akhirati, Allah ya ce to idan wa'adin ƙarshen ya zo, dama ba wa'adi biyu ba, to yanzu sun yi na farko, an azabtar da su, an gana musu azaba daga hannun maƙiyansu, sun koma zuwa ga Allah, Allah ya daidaita al'amuransu, to yanzu kuma sai suka sake komawa. A haka mutanenmu suke. Idan mutum ya shiga matsala, kama su azumi, su karatun ƙur'ani, shi kenan, in abu ya ware sai ya koma ruwa. Ai ba mu manta yadda suka je su ce Annabi Musa ba, in an aiko musu da waɗannan fitintinu da aka jarabce su, su ce in har ka roki Allah ya yi mana, za mu gyara, za mu tuba, za mu shirya. In aka aiko musu, in aka yaye musu, su koma ruwa. Fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum. Allah ce za mu turo muku abokan gaba. Liyasu'u wujuhakum, su muna na fiskokinku. Duk wadda ka gan shi kaga tashin hankali tattare da shi. Waliyadkhulul masjida, kuma sai sun shiga har masallacin Baitul Maqdis, kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suka shiga a karon farko. Wali yutabbiru ma alau tatbira, ay wali yudammiru ma alau tadmira. Allah ce duk abin da suka bi kansa naku da su markaɗa shi su buge shi. Wali tabbiru ma alau tadbira. Allah sai ce asarar bukum an yarhamukum, Ubangijinku na shirye ya ji kanku. Wa in uttum uduna. Allah ce amma in kun koma wancan layin, Allah ce mu ma za mu dawo. To Allah ya shelanta har tashin alkiyama ba za su gushe ba, suna tattare da waɗanda Allah zai tayar da waɗanda za su gana musu azaba, su ci gaba da zalunci, su ma za a turo musu daidai da su. Allah ya ce alkawari ne. Saboda ka duk yadda ka ga ba Yahude ya yi ƙarfi, ya kai ya kawo, rana tsaka Allah zai tada wanda zai karya kashin bayansa. Wannan kuma ila yawmil qiyamah. Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azabi.
Inna rabbaka lasari'ul iqabi, lalle Ubangijinka na da gaugawan uquba, wa innahu lagafurur rahim, kuma shi din mai gafara ne mai jin kai. Duk ta yadda ka biyo shi zai tafi da kai. In rashin arziki ne, ya biyar da su Fir'auna da Ƙaruna da Hamana. Ya biyar da su, ba wadda ya gagare shi. Idan aikin ɗa'a ne da biyayya da imani, to ya yi sakamako na alkhairi ga manzanni da annabawansa da salihan bayi. Saboda ka duk layin da ka ɗauka daidai ne da kai. Kullum ya amalu ala shakilati. To sai Allah ya ce,
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ce sai muka baza su a bayan ƙasa, jama'a jama'a, aka tarwatsa su. Saboda haka ka je ka samu guda 400 a can, 200 a can, a 1000 a can. Wa qatta'nahum fil ardi umaman, Allah ce sai muka watsa su a bayan ƙasa al'umma al'umma. Ba su da takamaiman matsuguni, daga can a fafare su su yi can, daga can a fafare su su yi can. Miyagun mutane, miyagun mutane ne. Idan mutum 10 suka shigo cikinku a cikinsu, to sai sun tarwatsa muku al'ummarku. To ai kun ga dai yadda ai suke ta yi da annabawansu ba? Kai ba fa annabawa ba, Allah sai da suka zagi Allah. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce na ji maganan waɗannan da suke cewa Allah faƙiri ne, su ne mawadata. Annabawa da suka kashe, annabawa da suka kashe, Allah kaɗai san iyakacinsu. Sai da Allah ya ce musu afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun.
استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun, yanzu ku duk lokacin da wani manzo ko annabi ya zo muku bima la tahawa anfusukum, da abin da ranku ba so bai muku ba, kadzabtum, sai ku karyata. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kadzabtum, wa'insu yanki na annabawa da manzannin ku karyata, wa fariqan taqtulun, waɗansu ku kashe su. Allah ya ce yanzu ku haka da ku rayu? Miyagu ne. Kuma duk mutane da kake gani su ba su ɗauke ka a matsayin mutum ba, ba su ɗauke ka a matsayin mutum. Sukan ce laisa alaina fil ummiyina sabilun. Duk wani wadda ba su ba suka ce ko cin kuɗinsa halal ne. A danne haka ne. In gidajenku ne su mamaya, in ƙasarku ne su mamaya, in filayenku ne su mamaya, dukiyarku ne su ci, saboda ku ba cikakkun mutane ba ne. Wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ce sai muka tarwatsa su a bayan ƙasa yanki yanki. Minhum salihun, Allah ce a cikin su akwai salihai. Wannan shine adalci na Alƙur'ani. Akwai nagartattu, duk irin su Abdullahi bin Salam da sauransu, duk sun zo sun yi imani. Abdullahi bin Salam shi nasara ne a shi. Da yawa akwai daga cikin su Ahlul kitabi wanda suka yi imani. To Allah ce minhum salihun, akwai salihai daga cikin su, wa minhum duna zalika, Allah ce akwai waɗanda kuma ba salihai. Saboda kaɗan kaɗan kaɗan, ƙwarai kaɗan suka yi imani, suka miƙa wuya ga Annabi Musa da sauran annabawansu da suka zo.
Wa balawnakum bil hasanati was sayyi'at. Allah ya ce sai muka jarrabe su bil hasanati, da kyawawan abubuwa, was sayyi'at, da kuma munana. Shi kuma Allah ka san akwai jarrabawa. Duk alaka da Allah zai yi da kai sai ya ma jarrabawa. In ka ci jarrabawa to ka haye. A ko a duniya ne ko aiki za a baka, ai sai ma interview. To haka kawai don ka ce ka yi imani, kai musulmi ne da sauransu, a za a jarraba ka. Dan harkan kuɗin mutane a gwada ka, kamun kai a gwada ka, imaninka a gwada ka. Ka san wani ko tsuntsu ya ji ya sauka kwanan gidansa, to zai buga waya wa malaminsa, an mishi ture. La'allahum yarji'un. Allah ce ko za su dawo zuwa ga hanyar Allah. Ma'ana wannan jarrabawa Allah ya jarabce su bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un, da daɗaɗan ababa, kyawawan ababa da kuma munanan ababa, ma'ana kunci da tsanani. Allah ce la'allahum yarji'un, ko za su dawo zuwa ga hanya. To dama mun yi bayani a baya, in jarrabawa ta zo, ɗaya daga cikin abin da ake so shine ka gyara. Lokacin da kaga danja ta fara kamawa, ka gyara. In baka gyara ba kuma, to duk abin da ya biyo baya kai ka jawo kanka. To sai Allah ya ce:
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه؟ والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Allahu akbar.
أفلا تعقلون؟
Fakalafa min ba'dihim khalfun. Allah ce to waɗansu masu mayewa bayan waɗannan sai suka zo suka maye su. Wannan kuma dama tsarin Allah ne. Tsarin Allah akan bayi shine tsarin mayewa. Da kuna rayuwa da mahaifinka, kana iya tuna lokacin da zai kaɗa ka ka tafi makaranta, in baka dawo gida da wuri ba ya maka faɗa. To yanzu kuma kai kake faɗa. To su ma wanda kake musu faɗan, nan gaba kaɗan za su fara ma wasu faɗa. Idan nakan sun wuce, kai ma za ka zo ka wuce. In an tura ka makaranta ba ka son zuwa makaranta, za ka ji abin da babanka ya ji ran da ka tura ɗanka makaranta bai je ba. A lokacin za ka ji ashe haka baba shi ma yake ji. Ka tura yaro makaranta a zuwa ce maka ya yi kilawai. To a lokacin za ka gane abin da kai ta ba wa babanka kai ma. Kowa zai iso. To ai turba ce. Yawa, idan an aike ka, ka je ka rage kuɗin cefanen ka riƙe, kai ma za ka zo ka ji yadda ake ji. Shi yasa wanda ya mori rayuwa mai jin faɗa. Shi wanda ya wuce layin, ai ya wuce hanyar. To in manya suka kira ka suna ma faɗa, ka ji, domin sun bi hanyar. To in kai mai jin faɗa ne, ko baka gane saƙon ba, ai cewa ake abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba ko ya haure ni. To sai ka wuce salin alin. Amma in ka ce ba za ka ji ba, to da ka gani. Wani lokacin da za ka gani ma babankan ya mutu. To yana daga cikin ribar kuma addini, ko ba uwa ba uba, in kana da Ƙur'ani da sunna, da su ma faɗa. Da su ma faɗa. Za a nuna maka kar ka ci kayan mutane, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, har ka isa zuwa ga shirya. Allah ya ce fakalafa min ba'dihim khalfun, sai waɗanda suka biyo bayansu sai suka maye gurbinsu, warithul kitaba, Allah ya ce sun gaji wannan littafi na Attaura. Ya'khuduna arada hadhal adna, Allah ya ce suna karɓan abin duniya kaskantacce su canza hukuncin Allah da ke cikin Attaura. Idan ka zo neman fatawa, To fatawar ita kanta iya kuɗinka iya shagalinka. Idan kana so a halatta maka wani abu ne, sai a halatta maka. Idan kana so a maka wani sassauci ne, sai a maka. Haka suka zama a tsakanin al'ummarsu. Aka jirkita littafin, aka mai da shi kayan tireda. Shi ne Allah ce fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim.
يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda.
لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Bone Allah ya ce ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna hadha min indillahi, sannan su ce daga wajen Allah yake. In ka zo neman fatawa, za a dubi fatawar daidai da kai, daidai da jam'iyyarka, daidai da abin da kake so. Sai a ɗauka ce to ga abin da Allah ya ce a Taura. Shi yasa Alkur'ani da kansa Allah ya ce ni zan tsare kayana. Yau in ba don Allah ya ce zai tsare kayansa ba, Qur'anin kana jin da haka ne? Da fefofin da aka ƙara, ai Allah kaɗai san iyakacin su. Da abin da aka ƙara, to Allah ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu muka saukar da Qur'ani, Allah ce mu za mu tsare Qur'ani. Duk rikanka, ko a sallah ka bata, yaro ɗan shekara 7 ya san ka bata. In wasali ka cire, ya san ka cire.
Allahu Akbar.
Amma in ba don kariyar Allah ba, inda ƙur'anin ma amanar riƙe ta a hannun malaman kawai aka bayar, yadda aka bayar a hannun malaman Attaura, ai har sunan jam'iyya sai ka gani a ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Allah Muhammad, har sunan jam'iyya ka gani, a ce an ce ku shiga jam'iyya kaza.
Allahu Akbar.
Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim. Allah ya ce bone narkon azaba ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan littafin daga wajen Allah ne. Fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Allah ya ce bone ya tabbata ga abin da hannayensu suka rubuta. Allah ya ce bone ya tabbata a kansu kan waɗannan ayyuka. To haka ne, in kana so a ma sassauci a addini, duk abin da kake so ka ba da kuɗi da a maka. Ya akuduna arada hadhal adana, Allah ce suna karɓan farashi abin duniya kashashe, wa yaquluna sayughfaru lana, kuma sukan ce Allah zai yafe mana. Eh, Allah zai yafe mana, wallahu ghafurur rahim. Attaqwa hahuna. Ya za ka mutane da suke. Eh, wai mutum saboda ya ba ma kansa kariya kan barna ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah ai a nan yake. Eh, irin saboda ku bar shi, ai ba ku san shi mai tsoron Allah ne ko ba mai tsoron Allah ba. Daga ran da ka ji irin waɗannan abubuwa suna zuwa maka rai, to alamar ka ɗauki hanyar ɓata ne. Alamar ka ɗauki hanyar ɓata ne. ‘Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da shaidan ya shirya musu kashe Annabi Yusuf, sai ce musu wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Idan kun yi sai ku tuba ku gyara. Eh, wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Bayan kun gama duk abin da za ku yi, sai ku zo ku zama mutane salihai. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ya ce inna fil jasadi mudga. Annabi ya ce a jikin mutum akwai wata tsoka, idza salahat salahal jasadu kulluhu. Idan ta gyaru, to gangan jiki ya gyaru duka. Wa idza fasadat, in ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, duk jiki ya ɓaci. Annabi ya ce ala, ku saurara, wahiyar kalbu, ita ce zuciya. Annabi ya ce in zuciya ta gyaru, duk jiki ya gyaru. In zuciya ta ɓaci, duk jiki ya ɓaci. To ai aikin da kake shi ke ba da labarin zuciya. Zuciyar za ta gyaru kuma ka je kana shan wiwi? Annabi ya ce in ta gyaru, duk jiki ya gyaru. In ta ɓaci, duk jiki ya ɓaci. So ka je kana sabon Allah ka ce attaqwa hakuna. Ai attaqawan shine bin Allah. Baka bi Allah baka ce attaqwa hakuna. Ko kuma a ce ai wallahu gafurur rahim. Eh, Allah ai mai gafa yana kan laifin sai yana wallahu gafurur rahim. To wannan sunan shi burace burace. Shine irin ne Yahudawa da suka ce sayu gafaru lana, za a gafarta mana. Ayar da an ma ya karanta, wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce ai mu wuta ba za ta kona mu sai na yan kwanaki. Eh, wai na yan kwanaki. Su in Allah ma zai musu azaba na yan kwanaki ne. Eh, a wani gu kuma suka ce su ba za su ci karansu ba babbaka. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Suka ce ai mu 'ya'yan Allah ne, mu ai masoya Allah ne. Duk wannan faɗe-faɗen ɓata lokacin da kake, ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Kawai shine magana. Ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Duk wani da barbarunka wallahi ba ka tsallake ba in baka yi imani ka yi aiki mai kyau. In baka yi imani ka yi aiki mai kyau. Allah ya ce wa yaquluna, sai su dinga cewa sayughfaru lana, ai da sannu za a gafarta mana. Wa in ya'tihim aradun misluhu ya'khudhu, in kuma aka sake kawo irin wannan cin hanci da rashawan, su sake karɓa. Haka ne, yana daga cikin bala'in cin dukiyar haram, ba wadda yake da masifar cin dukiyar haram irin ba Yahudi. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum.
فبظلم الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا.
Wa aklihim ar-riba wa aklihim amwalan nas bil batil. Wa aklihim riba, Allah ya ce da mugun cin riba da suke. Wa aklihim amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane ba gaira ba dalili. Idan suna da policy da suke so su yi implementing a kanku, to ɗaya daga cikin abin da za su fara shine su fara baku bashi. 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 Ana baka bashi kuma ana rusa tattalin arzikinka, to yaushe za ka biya? To ba bashi na ƙasa da ƙasa ko al'umma da al'umma ba, ko bashi na farar hula, kai da abokinka ya baka bashin 50,000 ɗinsa baka biya ba, yayi magana ka ce ƙarya yayi. Ai sai dai ka tashi abun kawai. Ka isa kai musu da wanda yake bin ka bashi? To amma tarnaki, ko makwabcinka ne baka bashi, kana ganin sun yi faɗa ko kai ne shaida, sai dai ka sha kwana.
Allahu Allahu Akbar.
Duk wannan uban bashi da suke ɗibgawa ƙasashe na abautar da su ne. A baku bashi, a sace kuɗin kuma a mayar musu. Duk shekara ɗaya kuma ninkuwan da kuɗin zai yi na fitan hankali. To idan an zo da wani policy da ake so ku yi ko don bashin, dole ku karɓa ku yi. Eh. Allah ya ce wa in ya atihim aradun misluhu, idan ya zo musu wani abin duniyan kwatankwacin wancan, ya akhuzuhu, da su karɓa. Allah ya ce alam yu'khaz alaihim misaqul kitabi, Allah ce ba a riƙe alkawari na littafi da su ba, ma'ana Allah bai yi yarjejeniya da su a cikin Attaura ba. Allah ya ƙulu alallahi illal haq, ba da su faɗi wata magana akan Allah ba sai gaskiya. Wa darasu ma fihi, kuma sun karanta abin da yake ciki. Son zuciya ne da kin Allah. Sun karanta, sun karanta. Allah ce wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun, gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu tsoron Allah, masu bin dokokin Allah. Afala ta'qilun? Allah ce to ba za su hankalta ba. Afala ta'qilun? Allah ce ba za ku hankalta ba. Ƙara mana aya ɗaya.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر.
Maimaita mun ayan nan. Na'am.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Wallazina yumassikuna bil kitabi, Allah ce amma wanda suke riko da littafin Allah gamgam kuma su yi aiki da shi, wa aqamu salata, kuma suke tsayi da sallah, inna la nudhi'u ajral muslihin. Allah ce to mu ba mu tozartar da sakamako na masu kyautata. Shi kuma Allah in duk ƙasa ba za su bi shi ba, kai in ka bi shi sai ya tafi da kai. In kuma duk ƙasa ana bin shi, kai kace ba za ka bi shi ba, sai ya yi wadarai da kai. Allah ce to wadda suka yi riko da littafin Allah, suka yi aiki da littafin Allah, suka tsaye da sallah, suka bi dokokin Allah, inna la nudi'u ajral muslihin. Allah ce ba mu tozartar da sakamako da lada na waɗanda suke kyautata. Allah ya samu a cikinsu. Sai mu kwana anan, sai gobe in Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.